Wake da laifin kashe ƙasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa, masu kuɗi ko gidan sarauta dalla-dalla?
Aya waje.
Allah gat malam.
Mun gode Allah.
An fa dawo, Allah.
Mun dawo wannan makaranta da jami'a dalla dalla.
An dawo. An dawo, Allah gat malam.
Mai farin jini da bakin jini.
Haka yake, Allah gat malam.
Zaman raw material kurum muke.
Allah gat.
Ba ma zaman kowa.
Allah gat malam.
Jawo mun karatu daga cikin babu ina.
Wai combine harvester ya ce wai ashe an yi biki a gidan malam ba shi da labari.
Ha, combine harvester.
Na ce ai combine harvester ƙirzi rage malam ya saka amari.
Ya ƙyale mu da shi. Jiyo mana babin can.
Al ai juzu'i ne.
Juzu'i za ma Daga wani babi?
Juzu'i ne. Cikin wancan Babi ba Allah.
Daga wani babi?
Aljuzu'u sani.
Juzu'i ne na biyu daga ina?
Fil mubarazati bainal ba'udati wa umara
Daga cikin babun nan da sauro ya fito na fito da mahukuntan ƙasa.
Shi ne fa.
Yan ba zaman kowa muke ba.
Kaza ga wani labari gaji wani ɗan Najeriya ya fita ƙasar waje, Allah gan malam. Yana zuwa da ƴan guntuwar malaria. Suka bincika suka rasa magani.
Ba ta da magani a can.
Dan ban san ta ba.
Ba san ta ba. To wannan za mu ɗora a cikin juzu'i na biyu daga cikin babin da yake magana dangane da je komo da fito na fito da riƙa da Sauro da gagarar da yake fito na fito da mahukuntan ƙasa Najeriya.
Da riƙa, da gagara.
Ja karatu.
Allah gan malam.
Kuma ba su manta ba, mun kwana ne a inda muke ba da misalai da hujjoji daki-daki.
Eh, Allah gan
Sai mu kwana inda ake tantamar kiran waɗannan bandits ko?
A bandit, Allah gan.
Tunda har yanzu ba ce 'yan ta'adda ba.
Har yau ba a raɗa musu Eh, ba a raɗa.
Shi sa mu faɗa ba. Ana ta tunani a kira su da 'yan ta'adda ko da wanne suna za a kira su.
A raɗa Allah gada.
Mun ba da hujjar farko. Muna tsaka ta biyu.
Allah ji muke agaji ma ai ka tabbata to a kira su da 'yan agaji.
Yawwa. Muka ba da labarin gwamna mai ci.
Allah ka tawala.
Gumu ta yi gumu. Yana rarrafe ina jin ciki.
Wai wai.
Amma har yanzu ba a ce musu 'yan ta'adda ba ko?
Allah ka tawala. To muna dai saurari, Allah.
Idan ka ƙara wannan, maja baki lazina manu.
Allah ka tawala.
Wayannan mutane sun sungumu sarki sukutun da guda.
Ye, Allah ka tawala.
Maja baki Wayannan mutane sun gagara, sun shiga har makarantar da ake samar da manyan hafsin sojoji.
Da ransa da lafiyarsa. Sun ci karensa a babbake.
Sun sunguma sun tafi. Mutane na manu.
Allah ka tawala.
Sun shiga makarantar islamiyya.
Allah ka tawala. Ka faji kuma wani abu daban.
Sun sunguma.
Allah ka tawala.
Sun damtsa.
Sun dantsa.
Sun dimtsa.
Sun dantsa, Allah ga suka kora.
Suka kora. Sun shiga masallatai ne.
Allah mun sun shiga.
Wurin ibadu.
Da inda ba Allah ka tawala.
Sun dimtsa.
Sun kora. La ilaha illallah.
Majabakin lazina amanu, ɗa da uwa ko ɗa da uba ana ciniki. Ɗan da ka haifa ka ba horo ka kai shi makaranta, ana sai ka ba da kaza.
Kana ai ma rage.
Kana yi ma rage ɗan da ka haifa cikin ka. Majabakin lazina amanu.
Allah ya tawala.
An ce ta kai gargara.
Allah ya tawala.
Rahotanni sun bayyana.
Allah ya tawala.
Ana biyan kuɗin fansa ta asusun banki.
La ilaha illallah. Kuma a je a cire.
A je kamar da suka faɗa.
Ah, yo ba an je kai kuɗin fansa ba, Allah ga suka ƙirga suka ce ba su cika ba.
Ba su cika ba.
Suka kama dan aikin suka ce a kawo cikon shi ma a fanshe shi.
Suka kama ɗan sai an kawo A fanshe shi.
La ilaha illallah.
Wannan yana faruwa.
Duk ba su da suna, Allah ga.
Madawakin zamanu Kaduna Zaria axis ko?
Allah, wannan hanya ba.
Zuwa Ture ko ba Zuwa Abuja.
Allah ga malam.
Yau mutanen nan sun tare titin dogon ma.
Shi kansa ma.
Shi kansa. Sun saka ababen fashewa ya fasa shi, ya fasa hanyar.
Sun nemi su tsinci abin da su ba su da suna.
Har yanzu Har yanzu mahukunta suna tantama.
A ci gaba da lallaba su.
Da wane suna za a kira su? Ana shawara za a sai rago ne?
Yawwa, Allah ga malam.
Ko za a sai goro ne?
Ko goro ne kawai ko alewa, Allah.
A raɗa suna.
Yawwa, Allah ga malam.
Shin me ya kamata 'yan majalisu su yi ne?
To fa shine.
Kuna tantama, kuna ta karatu, ko a kirawo su ko ka a kirawo su.
Me abin?
Wannan shine aiken da talakawa raw material suka yi muku.
To fa shine kuma wani ƙalubale, Allah ga malam.
Mu a gurin raw material, da wani suna za mu kirawo su? Wannan shine kuna muhawara a kirawo su ko ka a kirawo su da 'yan ta'adda.
Allah ga malam. Allah ga
Wani malami ma in banda ɗaya daga cikin iyayena ne.
Allah ga malam. Yana ta kai kawo.
Yana ta kai kawo.
Yana cewa a falallaba su.
A lallaba su.
Eh, a bi a yi musu yadda suke so.
Kai in ni ne shugaban ƙasar Najeriya, kai mun haka.
Allah ga malam.
Kai mun haka.
Allah ga malam. Ai ya san ka, Allah ga malam.
Ya san ka ma
Ya san ka, Allah ga malam. Ya san yadda kake.
In daure ka shi ko ka igiya.
Allah ga malam. Allah ga malam.
To ga tarin hujjoji da suke tambaya, su yi muke tambayar su.
Allah ga
Idan za a raɗa sunan nan rago, majabaki ne zai kawo rago ko ni zan kawo goro?
Allah ga A ni yawa ya sai ka ba.
Bikin raɗin suna.
Allah ga malam.
Ko a kira su 'yan ta'adda ko ka a kira su 'yan ta'adda, ana shawarwari, ana muhawara a majalisa.
A rasa me za a yi.
Wai a wata ƙasa muke ne?
Allah ya kyauta, Allah ga.
Yanzu duk wannan abubuwa da aka ambata,
Ba ma fa a ɗau mataki ba, a wai sunan ma da za a samu har yau shi ake tattauna.
Shi ake tattauna.
Allah sarki, raw material.
Raw material wannan gaba muke gaya maka.
Allah ya ji
In lokaci yayi, zaɓi abin da zai fushe ka.
Allah ya ji kanka, raw material.
Ja karatu.
Wa ma fi janibil ba'udati.
Sai malam ya ga sun dawo rabi ne.
Allah ga malam.
Wanda sun gagara.
Eh.
Sai ma sauro madabaki.
To nan kuma Allah ka
Shi ma ya gagara.
Fa innahu arqaqiyun.
Kafin nan madabaki.
Allah ga malam.
Ka tsaya mu gaya musu wani irin sauro ne wannan.
Shi wannan da muke da shi, Allah ga malam.
Majabakin lazina amanu.
Allah ga malam.
Sauran da ya fi kowane sauro raɗaɗi, raɗaɗi da cizo da ƙaiƙayi da sa malaria.
Allah ga malam.
Aka ce auka makila.
Allah ga malam.
Sai ka je wani lambu na gidan gwamnatin Kano.
Yauwa. Ye.
A nan muke jan hankali, akwai yara da suke zuwa aiki domin gudun malaria.
Eh, mutanen ba. Allah ga malam.
Akwai sauro, mugun sauro a gidan gwamnatin Kano.
Allah ga malam.
Fumigation ko?
Eh, dan feshi ba.
Dan feshi.
Ayi feshi, Allah.
A yi feshi.
Ayi feshi.
Idan raw material na Kano bai samu feshi ba, a yi wa Allah, raw material da yake aiki a gidan gwamnatin Kano, a yi wa Allah a yi masa feshi.
A feshe masa. Allah ka
Domin in ya malaria, ana rubuta masa absent, bai zo aiki ba.
To ba shine wani laifin daban.
Mai yanu raw material na Kano da ba su samu bututun bakin mai an fesa musu ba, da ba su samu wannan feshin ba, muna roƙon arziki ga mahukunta, sauran da yake cikin gidan gwamnatin Kano, a yi wa Allah, a yi wa ma'aiki, a kawo ƙarshen sa.
Wanda Allah ga Allah. Allah ka tuwala.
Domin akwai raw material a wannan lambuna, yana suna fam rahoto ne, mu ba ma zance, babu hujja.
Allah ka Allah ka tuwala.
Bayani ya zo mana cewa ya fi kowane sauro iya cizo da kawo kai da malaria.
Allah ka tuwala.
Shi sa muke gaya mahukunta, an ba sani ba, domin sun shiga cikin waɗaka, muna gaya musu ga katin nan.
Fa innahu arqarqaqiyun.
Alƙarƙaƙiyun ya fa kai koli-koli, ya yi nisa, ya ɗaukaka fiye da kowace irin ɗaukaka sauro a Najeriya.
Duk wani sauro Allah.
Duk wani sauro na duniya, babu sauran da ya yi riƙa ya mun kai mun ya kai zatin sai kai zati.
Allah ga tuwala. Ya ƙoshi.
Ya ƙoshi.
Kaga sauro kamar kuda, Allah.
Irin sauran ƙasa Najeriya.
Allah ka tuwala.
Raw material, to da wanne zai ji sauran ma ya gagare su.
Wagagara gagaratan.
Ya fa gagara iya gagara, nan da shekara 50 ba yanda mahukunta za su yi da sauran ƙasar nan ba ɗauko hanya ba.
Ye.
Shekara 50 duniya da ta aka ci gaba, sauro sai dai gan shi a littafi ana karatu, wannan shine Ko a laboratory.
Kawai. Ko a laboratory.
Amma idan ka shiga da gwalo, ka je unguwar su raw material, masana suka ce yanda isa akwai wurare, misali kamar birnin tarayya Abuja, ai akwai inda zaka je ba sauran kwata-kwata.
Allah ka tuwala. Yalla. Yau Allah ka tuwala. Kan sai ku Allah ka tuwala.
Ka dalili? Saboda kwatocin nan an yi abin da aka kira network, an networking ɗinsu. Shi sauro idan ka tashi kashe shi, za ka sako sinadarin ambaliya ta cikin ruwan da zai bi ne, sai ya networking, sai ya kasa haihuwa.
Sai kashe ƙwayayen.
Wannan sauro idan ya tashi haihuwa, ina sa kwai millions ne.
La ilaha.
Bayan haihuwar dabba ce ko ɗan adam ba.
Za ta yi ɗaya, biyu.
Millions, ɗaya, biyu. Mu mun san layin ko mun san life span ɗinsa.
Allah
Mun san adadin kwanakin da zai mai koma ga To amma kafin ya koma sai ya ci da raw material.
Allah ya gata malam.
Kana karatun nan? To da shi isa unguwar raw material majabakin lazina amanu, ka je cikin kulkul adakawa, a tafi layin ka ba ko a gane ba, ga kwatoci nan.
Ina jin ka. Tafi ɗan dinshe.
Dan dinshe.
Allah.
Ko a gane ba?
Allah gane.
Yanda za a zuba chemical ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, ya fita nan, ai magani, sai aka ce mato ai masa dan feshin, ya gagara.
Wai. Ila an arada an yi lankwama dainal biliyaratu.
Kaji fa. Saboda tsabar isa da tsabar riƙa Ta sauran ƙasa Najeriya da ya fi ƙarfin mahukuntan Najeriya. Ni ina shakka.
Wane mutum?
Na faɗa ya fi ƙarfin su. Idan an jawo shi, ai maganin sa yanzu.
Ai maganin Allah ga malam. Gobe sai ka dawo
Sai in ce to sauro wane kai?
Eh, ka gamu da
Mahukuntan Najeriya sun fi ƙarfinka.
Eh, amma dai har yau Allah ga malam.
Wai sauro a cikin kasafi.
Eh, ila arada an yi lankwama daina biyaratu.
To kaji ma fa a ina daga ina?
Eh, fi kasafiyatin Najeriya.
Kaji ba. A'a. Yau sauro ya samu mukami, ya samu matsayi da ake ba da labarinsa a cikin kasafin kuɗin ƙasa.
Zai langwame bashi Allah ga.
Kuma da aka yi labarin nasa, ba a ce an ware kuɗin maganinsa kaza ba, za a ciyo bashin wasu biliyoyi.
La ilaha illallah.
Don me?
Najeriya gidan bashi.
Don me?
Allah.
Don saya wa sauro gidansa.
Ye? Za a mai gida Allah ga. Allah ga malam.
Magadabi.
Allah ga malam.
Za a ci bashin biliyoyin kuɗi don saya wa sauro gida.
Eh, a siyo a siyo gidan sauro.
Gidan sauro.
Ba a gama da shi ba Allah ga malam.
Maganin wani.
Allah ga malam.
Tambayi da nake yanzu, har sauran Najeriya ya kai rikar da sunansa ya shiga cikin kasafin kuɗi?
Ya shiga Allah.
Ga makarantar dalla-dalla.
Allah ka malam. Allah ka malam.
Ba a tambayi dalla-dalla. Akwai batir.
Yau ba a ji ina injin mu.
Ba Ina inji yake? Duk ba ruwan.
Ina microphone.
Ya maka amma wai Sauro ya samu mukami.
sauro ake Allah. Zai shiga kasafin kuɗi.
An yi zagena, An yi rubutu, an ce ga sunansa cikin daftarin kasafin kuɗin Najeriya, sauro.
Kuma bashi Allah ga.
Kuma bashi za a ciwo domin maganinsa a sai gidansa.
Allah ga malam, a tashi haka.
Kafin tashi.
A fa tashi haka.
Ka bannin katin nan.
A tashi haka Allah
Ka tsaya a matsayin katin nan.
To Allah ka Allah ka malam.
Wannan sauro na ba shi lambar yabo Ta duniya.
Ta duniya Allah Yawa.
Ya fi kowanne sauro daraja a duniya gurina.
Ye?
Yanci na ne na faɗi fahimta. Ban taɓa ji an kai kasafi an sanya sauro ya fito da mukami ba fa an magance shi ba. Ba lissafi aka yi cewar mun kashe kuɗi a cikin kasafin kuɗin bara mun murƙushe sauran Najeriya ba. A'a, wannan kasafin ma ba fa biya ake cewa za mu kashe kuɗi kaza don murƙushe sauran Najeriya ba.
Ba haka ake ba Allah ga malam.
Za mu ciyo bashin biliyan 100 kaza don mu sau gidan sauro.
A siyo gidan sauro.
Wannan Ci gaba.
An yadda ya ci gaba da rayuwa. Amma dai ga gida za a yi mai.
Sauro na Najeriya, mun girmama ka.
Allah ka Sarkin sauraye.
Sarkin sauraye.
Sarkin sauraye.
Daga jami'ar dalla-dalla mun baka lambar yabo mafi girma ɗaukaka da ka kai matakin da za a ƙunsa sunanka a cikin kasafin kuɗin Najeriya.
Eh, ka zama sarkin sauraye.
Yadda ake kasafi saboda waɗancan da ake tantamar a kirawo su da 'yan ta'adda ko ka a kirawo su.
A ce a siyo ruwan sha. Allah
Yau sauro ma ya samu mukami cikin kasafin kuɗin Najeriya, cewar ana shawarar duk da yan su an ce sun yi fatali.
Allah. Sun sa kafa sun haure ta.
Sun haure ta ko?
Sun haure ta.
To muna godiya.
Allah ka tuwa.
Kafin sannan, Allahumma ajirna musiba corona.
Allah ka tuwa. Yawwa. Amin.
Warzuqna wad dar wad daraja was sayyara wal aula.
Amin.